Shi Nnamdi Kanu ana hasashen ko yana Isra'ila ko yana a Birtaniya. To kuna ganin anya ko zai kamu? Kuma ko yana yankin su, kana ganin mutanen su ba za su kare shi ba ta yadda ba wanda ma zai iya kusa da shi?
To zai iya yiwuwa haka, amma mu dai abin da muka sani shine mun isar da saƙon a duniya ta san cewa ɗan ta'adda ne kuma mutum ne ba mai son zama lafiya ba. Wannan ya sa muka fidda wannan kuɗi wuri na gugan wuri, muka ce duk wanda ya kawo mana shi za mu ba shi wannan. Kaga na farko saƙon ya tafi a sani ƙasashen da suke ɓoye shi su san cewa ɗan ta'adda ne, ba ma wai gwamnatin ƙasar Najeriya ce ta ce tana neman shi ruwa a jallo ba. A'a, wasu daga cikin 'yan Najeriya ne da yake wa kisan gilla ko yasa ake wa kisan gilla, ake tozarta, ake ƙona musu dukiya, kuma ga shaida nan kowa ya gani kuma ya sani, suke neman shi ruwa a jallo. Da suke neman nashi ma kuma ba cewa suka yi za su illatar da shi ko za su yi mashi hukunci da kansu ba. A'a, gwamnati za mu miƙa wa shi domin taimako hukunci. Dama ai yana kan hanyar hukuncin ne, saboda rashin gaskiya aka ba da belin shi, ya tsallake belin ya gudu ya bar ƙasar. Kar ka manta mutum ne wanda yake da abin da ake kira citizenship, yana da yanci, yana da takardar zama ɗan ƙasa a kusan ƙasashe uku, huɗu ko ma biyar. To mutumin da ke da gaskiya, in dai har ɗan ƙasa ne na gari, kuma ƙasar da ta bashi wannan takardar zama ɗan ƙasa, in har ta san yancin kanta, ta san ƙimar kanta, tana ganin darajar ƙasashen duniya da suke zamantakewa ko hudda da ita, ai bai kamata mutumin da ya gudu ya bar ƙasar shi da ya aikata laifi har ma ya tsallake kotu, kuma ga maganar kashe-kashe da kone-kone da ake yi, kuma kun sani, a ce kun bashi mafaka su zo ya zo ya zauna ba. Wannan ya ma nuna ɗaure gindi ne da wannan ƙasa take ko waɗannan ƙasashe suke wa ta'addanci ga Najeriya. Wannan ya kawo mu ga daidai takin da ya sa muka yi bayanin cewa kafin yanzu ana kiran mu ci ma zaune zaune gari banza, wai mu 'yan arewa ci ma zaune ne, ba ma ba da gudunmuwar komai, sai dai su wani ɓangaren Najeriya suke da man fetur, mu kuma da shi muka dogara. Ya sa mun jawo hankalin waɗanda ba su san tarihi ba ko wanda ba su san yaya aka faro Najeriya ba daga kudancin Najeriya, su san cewa da man anguriya da kuɗin gyaɗa da auduga aka bincika aka gano kuma aka gina matatun man fetur ɗin da yau suke takama da cewa kayansu ne. Ɗaya kenan. Da man da auduga da dalar gyaɗanmu da man anguriya aka baiwa shugabanninsu na farko na Inyamurai da Yarbawa ilimin da suka je suka yi na boko a ƙasashen waje, da kuɗin arewa da zufar arewa da arziki da dukiyan arewa da na 'yan arewa aka je aka ba su wannan ilimin. Kuma ba tarihi ba ɓoyayyen abu ba ne, su je su bincika za su gano haka. A lokacin da arewa take ba da tax, take ba da haraji da jangali da sauransu na harkar noma da kiwo da muke yi, da shi ne ƙirjin bayan tattalin arzikin Najeriya a wannan lokacin kafin a gano man fetur. Da ma kuma aka gano, ai da dukiyar mu aka yi. Kuma alhamdulillahi, Allah da yake ba a zalimin sarki ba ne kuma baya zaluntan bawa sai wanda ya zalunci kanshi, ya sa shi kanshi man fetur ɗin da suke takama da shi, Allah ya yi mana arzikin samun man fetur ɗin nan a Badejo, ƙauyen Badejo da ke tsakanin Taraba, Bauchi da Gombe a kan Lake Chad Basin ɗin nan. Abin sha'awa, shi wannan man fetur ɗin namu ya fi wanda su suke takama suna da shi inganci a yanzu haka, ya fi shi nagarta. Sannan man fetur ɗin namu idan aka haƙo shi zai kai shekara 75 ana ɗiban shi bai ƙare ba daga yanzu. Su kuma nasu nan da shekara 15 zai ƙare. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya sa muna da arzikin gwal a Birnin Gwari, a Zamfara, wanda ba ɓoyayye ba ne. Sannan muna da gwal a Birnin Gwari wanda ya fi yawan gwal ɗin da ke Afirka ta Kudu da Ghana. Kar ka manta, Afirka ta Kudu da Ghana sun dogara, tattalin arzikinsu ya dogara ne akan gwal. To Allah ya sa da Ghana in ka hana gaba ɗaya, to kuma me muke nema ne? Sannan duk wani abin da ka sani na tattalin arziki na Najeriya, shi ma Allah ya sa muna da shi. Ƙasar mu ta arewa Allah ya albarkace ta, ya ɗaukaka mu, muna da duk waɗannan abubuwan na wannan tattalin arzikin. So kaga kenan a haka in ma cewa aka za a raba Najeriya a yau, to ɗan arewa a shirye yake da a raba ta a yau ba sai gobe ba. Kuma an raba ta wallahi ba mu da asara. Domin menene? Dama Magana ne na tattalin arziki, to Allah ya azurta mu, ya wadata mu. Wannan ya sa ma ake ta samun matsalolin da ake samu a tsakanin jihohin Borno, Yobe da dai sau wannan ɓangaren, domin a nan man fetur ɗin yake, kuma an hana arewa ta zauna lafiya saboda kar ta gino wancan man fetur ɗin domin rayuwar ɗan arewa ya inganta. Shi yasa ake samun matsalar da ake samu a Zamfara. An gano akwai wannan gold ɗin a Zamfara, shi yasa aka hana jihar Zamfara da wannan ɓangaren zama lafiya. Gano akwai wannan gold ɗin a Birnin Gwari yasa aka hana dajin Birnin Gwarin zama lafiya. Ake nema a karya tattalin arzikin arewa, kuma a ɓata harkar nomanmu da kiwonmu domin a gurguntar da mu. Har ila yau suka mai da hankali akan harkar ilimin arewa domin a gurɓata. To su sani Allah ya fi su, kuma in Allah ya yarda za a shawo kan wannan matsala da ake fuskanta na rashin tsaro, arewa za ta ɗore. Sannan idan an raba, na gaya musu cewar mu a matsayinmu na 'yan arewa, dama mu ne 'yan Najeriya na gaskiya. Mu ba za mu canza sunanmu ba, za mu ci gaba da amsa sunan Najeriya. Su kuma ɓangaren Oduduwa da suke nema ko Biafra, su je su nema. Wallahi sai sun dawo suna roƙo, in har aka suka bari aka raba ɗin, sai sun dawo suna roƙon arewa da a taimake su a ba su visa su shigo arewa su yi kasuwanci, a taimake su a ba su visa su shigo arewa su zauna a gidajen da suka gina a duka jihohin da ke arewa da gonakin da suka saya. Mu kuma ba mu da komi a can in ba irin su Dangote da su BUA da su dama wannan 'yan kasuwa ne, international 'yan kasuwa ne, manyan 'yan kasuwa ne da suke da kasuwanci a kowane ɓangare na duniya. So ko da ma an raba, suna iya samun harkokin kasuwanci a ɓangaren kowane ɓangare na duniya. Amma kuma su sani, da za a raba ƙasar a yanzu, Inyamurin Enugu ba zai yadda Inyamurin Imo ya shugabance shi ba. Inyamurin Abia ba zai yadda Inyamurin Ebonyi ya zama mashi shugaba ba. Don haka na san cewa ko wata 6 ba za su yaƙi junansu. Haka mutumin Niger Delta, Rivers, Cross River, Bayelsa, Akwa Ibom da Edo ba zai taɓa yadda ya zauna a ƙarƙashin Inyamuri ba, domin zai zalunce shi, zai cuce shi. An yi a lokacin da aka yi yaƙin basasa, ba ɓoyayyen abu ba ne. Bayarabe ba zai yadda ya zauna a ƙarƙashin Inyamuri ba, Inyamuri ba zai yadda ya zauna a ƙarƙashin Bayarabe ba. Su kansu Yarbawan, idan da za a raba ƙasar, su kansu a rabe biyu suke. Akwai ɓangaren Sunday Igboho, akwai ɓangaren Gani Adams. Akwai gwamnonin Yarbawa da suke goyawa Sunday Igboho baya, akwai gwamnonin Yarbawan da ke goyawa Gani Adams baya. Don haka da za a raba su kansu Yarbawan ƙasar tasu, inda za a yi Oduduwa Republic din, sai ta rabu biyu a cikin wata 6. Mu ko arewa, Allah zai arzuta mu da zama lafiya. Ina yadda ba za ka sa in matsaloli nan da can ba, amma wani abu ne wanda ba zai ɗauki lokaci ba, zai koma ya daidaita. Arewa za ta bunƙasa, za mu ɗaukaka. Ina tabbatar maka da haka zai faru nan da shekara 10 muna raye, arewa sai ta zo daidai da ƙasar Dubai ko ma sama da haka. Don haka ba ma shakka, ba ma tsoro, amma mu masu son zama lafiya ne. Za mu ci gaba da bayanin a zauna lafiya, mu zauna a matsayin ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya. Amma idan sun ƙi, to ko yanzu ma ta ɓare ba mu ba ma ƙi wallahi.